Alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wani lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya uwana, yau na ga saƙo iri-iri da kiraye-kiraye na waya game da abin da Sha Girgirbau ya yi. To a lokacin kuma gaskiya na ce to shikenan dai na ba da amsa. To amma kuma a lokacin ina cikin wani tunani ne wanda ku kanku in kuka ji za ku je na Sha Girgirbau ba komai bane ba. Sha Girgirbau ma da abin da ya je ya je yi. Domin shi abin Sha Girgirbau mu ba ma baƙin ciki da abin da ya samu ko ma menene. Domin da abin da gwamnati ta ɗauka ta baka haƙƙinka ne, dama kuma kai Sha Girgirbau ɗan Kano ne. Haƙƙinka aka ɗauka aka baka, sai dai inda za ka ɓata rawarka da tsalle in an baka abu an ka faɗi maganganu a kan wani, to nan shine za ka ɓata rawarka da tsalle. Amma ba wai baƙin ciki ake akan abin da aka baka ba, domin haƙƙinka ne. Kuma waɗanda suka ba da abin nawa ne suke a gindinsu suke yawo a ƙafa, ai ba su ɗauka sun ba su ba. Amma kai rigar dai wanda ake ganinsa ba komai ɗin ba, Rabi'u Kwankwaso, in ba da ban shi ɗin ba, baka isa ma su kira ka ba ko su ganka su yi maka wani abu. Da haka an yi ne dai saboda dai rigar Kwankwason. Kuma duk cikinsu da masu bayarwar da wanda suke karɓa ba wanda bai sa jar hular ba. Don haka shi Sha Girgirbau mutum ne mai iyali wanda yake neman taimako, kuma Kwankwaso ya yarda da wasu amintattu ya ba su dama duk lokacin da mutum yake neman taimako ko menene su taimaka, sai suke ƙin taimakawa, har ake ganin Kwankwaso shi baya alheri baya kyauta. To yau dai an yi walƙiya, dan ni da na ji su na ji wannan sai na ga ainihin na wannan ba komai bane ba na Sha Girgirbau. Da haka shi ra'ayi ne, ni in wai dan muna tare da kai, ni zumunci na da kai ba ruwa na, wai dan kana aƙidar ka ka riƙe taka in yi ta, amma haka Allah ya ce lakum dinakum waliyadi. Don haka ni ba ruwa na da abin da kake yi, ni dai tawa na sani. Ni dai babu wani wanda ya isa ya bani wani abu don in canza ra'ayina in mai abin da yake so, babu shi, ba a haife shi ba. Shine kuran. Saboda ni alhamdulillah ni ba kowa bane, ba kowan komai ba. Ina tunanin tun ina da shekara 16, 17 na iya fita in bar ƙasata da yardar Allah da yardar iyaye, domin Allah ya ce in iyayenka sun yarda da kai ya yarda da kai, in suka ƙi ka nan ma shi ma ya ƙi ka. To iyayenmu sun yarda da mu kuma akan tarbiyyar da suka ɗora mu, kuma har yau har gobe har gaban abada akan ta muke. Allah dan tsarkin mulkinka, duk abin da zai sa mu ji kunya iyayenmu kuma mu sa su a cikin wani hali saboda damuwa, Allah dukkan abin ko duk daɗinsa in dai zai saɓa musu za su ji ba sa son abin, kuma ba alkhairi ba ne ba, kuma kai ma ba ka son abin. Allah lokacin da za mu zo aikata abin dan zatinka Allah ka ɗauki raina, ni dai dan aikata abin Allah ka ɗauki raina. Shi yasa abin da iyayena suka ɗora ni a kai, shi yasa har yau har gobe tunanina da na wasu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Ni tun ina ɗan shekara 16, 17 nake fita ƙasar waje da kaina ba tare da ɗan jagora ba. Duk wanda ya san ni ya san ni a haka, a haka na ya san ni. Don haka tarbiyya ce ta iyaye, kuma tarbiyyar iyayen ba komai ne ya ja haka ba yadda suka yi wa 'ya'yan al'umma. Shi kuma riƙo ka riƙe al'umma 'ya'yansu, to kai ma Allah zai riƙe ma naka. Kuna tunanin har abada har gaban abada 'ya'yan Kwankwaso za su tozarta ne? Ba za su tozarta ba. Ya riƙe 'ya'yan al'umma. To iyayenmu mu ma sun riƙe na al'umma. Gashi nan Allah yana riƙa musu nasu kuma. Shekara ina da shekara 16, 17, amma abin da iyayena suka ɗora ni a kai har yau har gobe ina kansa. Menene kuwa? Istighfari, la ilaha illallah, salatun manzon Allah. Allah daidai da minti ɗaya Allah karkasa ko da wasa wani abin da zai zo ya ɗarsa min la ilaha illallah da istighfari in ji ba na santa. Allah da wannan lokacin ya zo, Allah ka ɗauki raina saboda ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam.
Domin girman istighfari da salatin manzon Allah kuma da riƙo da manzon Allah, mun ga amfaninsu, mun ga alherinsu, kuma shi ne dama hanya mafi gaskiya. Da haka kuma ma'aikin Allah yana faɗi duk lokacin da rashi ya sa ka ka gaza haƙuri har Allah ya yi ma, ka zo kana da roƙon al'umma abu, to Allah zai baka da jama'an nan. To don haka kuma sha girgirbau waɗanda mutanen da suke cikin Kwankwasiya, wasunsu wanda wani in kuka ji yau zai bau Kwankwasiya, abin zai ba ku mamaki, waɗanda su suka hana Kwankwaso komai ya tafi, su ne in kuka ji an ce za su bar Kwankwasiya, hankalinku zai ɗaga, zai tashi, ba ku sha girgiri ba. Ku jira 'yan kwanaki za ku gani, za ku gani. To albarkacin manzan Allah, dukkan wannan butulci da ake wannan bawan Allah Kwankwaso, Allah ka sa shi ne sanadiyar kankare masa zunufansa na shiga aljanna da mu ma kanmu baki ɗaya. Sannan kuma waɗanda suke tunanin a'a sha girgirbau menene mun bar shi kaza da kaza, shi ya ɓata rawarsa da tsalle, ai ba mu za mu yi masa abin da dama muke masa ba, ba mu muke masa ba, Allah ne yake masa. To don haka mu da duk lokacin da abu ya faru wanda muka ga za mu iya taimaka, sai dai yanzu taimako zai yi ƙaranci ga ka riƙe mutum har sai kaga ya hau kan hanya. Yanzu wanda ya zo neman taimakon, kana da hali taimake shi a iya lokacin yi tafiyarsa. In ba haka ba, za ka riƙe shi zai ƙoƙari ya wurga ka, ba ma rana ba wuta zai cilla ka. Don haka da dakani halato ƙofa, mu ba mu yin baƙin ciki da abin da ya samu ya je. Jama'a 'yan Kwankwasiya, wannan ba abin baƙin ciki ba ne ba, abin da waɗancan suka aikata, wanda duk wani abu da ake yi har da su ake rufe ƙofa, in an yi da Kwankwaso sai su je su kai musu labari, shine abin tashin hankali. Don haka ina mai roƙonku da Allah da amanta da magana wani magana ta sha girgirba ko wani abu. Yanzu in kuna da ta yi su haka za su so ai, za su so ai kun ja an ja sha girgirba ga shi nan kowa ya damu. Dan Allah ku manta da magana wai sha girgir, duk wanda zai tafi ya tafi. Mu muna son Kwankwaso ne billahi ilallahi. Saboda me ya jawo haka? Saboda kyautatawa bayan Allah da san da yake wa al'umma, shi ya ja mai haka. Shi ya samu kuma duk mai san al'umma, yanzu ba ga gwamnan Borno ba, na taɓa zuwa ma Borno, hanyar ta ma ban sani ba, amma kurin Allah ya cusa mun ƙaunarsa. Haka Kwankwason ma ban sanya aka yi mulkin sa, ban sanya aka yi gama ba. Wannan gwamnatin ta kuma ban sanya aka yi taho, ban sanya aka yi ta sauka ba, ban san kuma aka yi ta ƙara hawa ba. Saboda ni mene nawa a ciki? Amma in ina son ka ne kuma sai da wani abu a Kano, to ni kuma jihar Kano billahi azimu in jini zai zama na sanadiyar mutanen jihar Kano su zauna lafiya, dukiyoyinsu su zauna lafiya, na rantse da zatin Allah a shirye nake ko yanzu in ba da jini na saboda al'ummar jihar Kano. Gari da zaka kwanta bacci, wani gari ne zaka gaya min ka kwanta bacci a garin Kano, ka tashi cikin dare yin fitsari ko dai wani bukatu naka na cikin dare, in baka ji musaffa alkur'ani ba ka ji zikiri ko ka ji ambatan manzon Allah ana ta yi kwana. To da garin mu kuma din nawa ne ne? Ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yana ta Allahu muɗi wa anil qasim, Allah shi yake bayarwa, ni Muhammadu ni nake raba. To mu din nawa ne? Na Muhammadu ne. Dan haka mu akan masoya Muhammadu ranmu da dukiyanmu ba mu ita salwanta ba a kansu. Don haka Kano, al'ummar Kano masoya manzan Allah ne, kuma masoya zaman lafiya ne, da ma dukkanin ragowar state state na Hausa Fulani har kudancin Najeriya, duk inda yake da musulmi ma kai da ma wanda ba musulmi ba, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka kare mu dukkanin abin da za Allah ka sa cin amana da Allah lokacin da za mu ɗarsa mu ci amana, Allah ka ɗauki rayuwata, ni dai haka na zaɓa ya Ubangiji.
Ka sa duk lokacin da zan ci amana ka ɗauki rayuwata shine mafi alkhairi ya Ubangiji. Assalatu wassalamu alaika ya ɗariƙatul hubbi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.